Ya al'umma masu kallo da sauraron gidan TV AMD TV Hausa. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Me ke faruwa a dandalin fim. Yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun dawo gare ku da wani ƙayataccen fim mai suna Halimatu Sadiya. Domin haka ku zauna tsaf domin kashe ƙwarƙwatar idanunku. Kamar yadda shirin namu ya saba a koda yaushe yana zaƙulo muku ƙayatattun fina-finai, musamman fina-finai da suke gab da fitowa a cikin masana'antar Kannywood. Shirin namu na Me ke faruwa a dandalin fim, shirin da gidan TV AMD TV Hausa ya ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako. A yau shirin namu yana ɗauke da shahararren fim ɗin nan wanda duniya take wa laƙabi da Halimatu Sadiya, wato fim daga kamfanin Amart Entertainment, wanda za a haska shi nan da kwanaki 16 a Film House Cinema, wato Shoprite Kano, wanda mai girma King of Box Office, wato Abakar Mai Shadda, ya ɗauki nauyin kawo muku. Sannan kuma ya samu kyakkyawan aiki daga mai bada umarni jajirtacce wanda aka bawa a wajen a shekarar 2019, wato jajirtaccen darakta Ali Nuhu, da kuma mataimakinsa Aminu S. Bono. Sannan kuma ya samu ingantaccen aiki daga marubuciyar nan Aisha Tijjani, sannan kuma ya samu kyakkyawan tsari daga shahararren darakta nan wato Ali Nuhu da kuma shahararren marubucin nan wato Jamilu Nafsa. Fim ɗin ya haɗa manya-manyan jarumai irin su jarumi Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Baballe Hayatu, Ramadan Booth, Salisu S. Fulani, Bilkisu Abdullahi, Hassana Muhammad, sai kuma sabuwar jaruma Maryuda Yusuf wadda kuka saba gani a cikin shirin Kwana 90, wato Salma Bawa Mai Kada. Ƙayataccen shirin akan labarin soyayya, wato labarin soyayya da ake gudanarwa ta zamani, gami da cin amana, yaudara, gami da kuma riƙon amana, riƙon soyayya da gaskiya, sa'annan kuma da dattaku. Wannan ƙayataccen shiri ya samu ingantaccen aiki daga shahararren mai bada umarni Ali Nuhu, sa'annan kuma ya samu ɗaukar nauyi daga King of Box Office, wato Abubakar Mai Shadda, sannan kuma shiri ne daga kamfanin Amart Entertainment. Shiri ne wanda aka yi shi a rayuwa biyu, wato rayuwar birni da kuma rayuwar ƙauye. Za ka ga yadda mutanen ƙauye suke gudanar da rayuwar cikin lumana da kwanciyar hankali, da kuma yadda suke gudanar da rayuwar cikin kwanciyar hankali duk da cewar su ba masu wasu arziki ba ne. Haka zalika kuma yadda mutanen birni suke gudanar da rayuwar cikin cin amana, ha'inci. Idan baka taɓa ganin yadda masoya ke zubar da hawaye yayin da soyayya ta yi zafi ba, kuma haka zalika baka taɓa ganin yadda masoya ke yin tsalle cikin dariya su faɗa rijiyar so ba. Haka zalika baka taɓa ganin yadda masoya suke yin linƙaya a cikin kogin so ba. Haka zalika baka taɓa ganin wani haɗari ya faru a sanadin soyayya ba. To ka nemi fim ɗin Halimatu Sadiya, domin kuwa a cikin fim na an gabza soyayya, soyayya ta mutu raba, wato irin soyayya da ake cewa idan babu ke babu ni, ko kuma zan rayu tare da ke har abada. Fim ne wanda aka tsara shi akan soyayya ta gaskiya da kuma riƙon amana, haka zalika kuma gami da cin amana da kuma yaudara da ke faruwa a cikin soyayya. Ka nemi fim ɗin Halimatu Sadiya domin kashe ƙwarƙwatar idanunka, domin kuwa shiri ne wanda aka yi shi musamman domin faranta wa masoya rai. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, sai ku kasance da gidan TV AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ci.